Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana gargaɗi na ƙarshe yayin da ya kira shi da gargaɗi mafi tsauri ga ƙungiyar Hamas domin ta amince da yarjejeniyar musayar fursunoni. Shugaban ƙasar Amurka Trump ya ayyana gargaɗin nasa ne inda ya ayyana cewa zuwa yanzu ƙasar Isra'ila ta amince da babban shirin musayar fursunoni, kuma yana mai jan kunnen mahukuntan ƙungiyar Hamas akan wajibi su fito su amince da ƙudurin. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na social media, shugaban Amurka Donald Trump ya ayyana cewa kowa na son wannan yaƙi ya ƙare, kowa na son wannan yaƙi ya zo ƙarshe, kuma kowa na son a saki fursunoni. Na yi wa ƙasar Isra'ila dukkanin sharuɗana kuma ta amince da su, saboda haka ina son ƙungiyar Hamas ma ta amince domin ba a son wannan yaƙin ya ci gaba. Ya ayyana illar rashin amincewa da gargaɗin nasa, sannan kuma ya ayyana gargaɗin a matsayin wani gargaɗi na ƙarshe, daga shi ba zai ƙare wa ƙungiyar ta Hamas wani gargaɗin a karo na gaba ba. Gargaɗin shugaban ƙasar Amurka Trump ya biyo baya bayan karyewar yarjejeniyar tsagaita wuta wadda ƙungiyar Hamas ta zarge ta ta fito daga ƙasar Isra'ila, yayin da shugaban ƙasar yake ganin cewa wannan lokaci ne mawuyacin lokaci da ake ciki wanda wajibi ne a saki dukkan fursunonin da suke riƙe a hannayen ɓangarorin guda biyu tare da kawo ƙarshen yaƙin a hukumance. Shugaban ya ƙara da cewa Amurka na son sakin fursunoni, sannan kuma Amurka na son zaman lafiya da kawo ƙarshen yaƙin, inda ya ayyana cewa matuƙar Hamas bata amince da wannan sharaɗi ba, akwai mummunan sakamako da ka iya biyo baya. To sai dai a cikin wani sako da ƙungiyar ta Hamas ta wallafa da safiyar yau, ta ayyana yanke hukunci ta hanyar sheƙewa ga waɗansu daga cikin sojojin ƙasar Isra'ila wanda ƙungiyar ta yi ikirarin ta kama a yammacin jiya Lahadi lokacin da suke gudanar da operation ɗin da suke ƙaddamarwa a yankunan na Gaza, inda suka ayyana cewa wajibi ne sojojin mamayar su ɗanɗana hukuncin kisa. Zuwa yanzu dai ana dakon jiran martanin mahukuntan na Hamas ko kuma mayakanta a yankunan zirin Gaza biyo bayan tura saƙon jawabin jan kunne da gargaɗi wanda shugaban ƙasar Amurka Trump ya aike musu a jiya. Daga Najeriya, waɗansu 'yan bindiga sun halaka jami'an tsaron farin kaya mutum takwas tare da awon gaba da waɗansu 'yan ƙasar China. A jihar Edo da ke kudu maso gabashin ƙasar ta Najeriya, an tabbatar da waɗansu 'yan bindiga sun ƙaddamar da farmaki a kan waɗansu jami'an tsaron farin kaya na Civil Defense su takwas tare da halaka su, inda suka yi awon gaba da waɗansu 'yan asalin ƙasar China, injiniyoyi da ke gabatar da wani aiki. Kakakin hukumar tsaron ta Civil Defense ya ayyana cewa al'amarin ya faru ne a ranar Juma'a yayin da Civil Defense ɗin ke rakiyar waɗansu ayarin 'yan ƙasar China waɗanda suke aiki a kamfanin siminti na Buwa. Sai dai 'yan bindigar da ake zargi sun buɗe wa jami'an tsaron wuta tare da halaka su yayin da suka yi awon gaba da waɗanda suka kasance 'yan asalin ƙasar Sin, wato China. To sai dai a cikin wata sanarwa da kakakin hukumar tsaron ta Civil Defense ya ayyana, wato Afolabi Babawale, ya ayyana cewa zuwa yanzu an ceto waɗanda aka kama, sai dai har zuwa wannan lokaci ban mutum ɗaya a cikin su ya yi batan dabo, ba a san inda ya shiga ba. Najeriya na fama da gungun 'yan ta'adda, akasari 'yan bindiga a arewacin ƙasar, yayin da a kudancin ƙasar kuma aka fi shahara da 'yan bindiga masu kama mutum domin karɓar kuɗin fansa. To amma a cikin wani rahoto, ƙasar Saudiya tare da haɗaɗɗiyar daular Larabawa sun cimma wata yarjejeniya cewa za su dakatar da yin sulhu kowane iri da ƙasar Isra'ila matuƙar ta ci gaba da mamayar yammacin kogin Jordan. Gidan talabijin na ƙasar Isra'ila ya rawaito cewa an cimma yarjejeniyar ne a wani taron ganawa da aka gabatar a birnin Riyadh tsakanin Salman bin Abdulaziz na ƙasar Saudiya tare da shugaban na haɗaɗɗiyar daular Larabawa a cikin wani zama da suka gudanar. Rahotanni sun ayyana cewa shugabannin sun tattauna akan ci gaban lamura a yankunan Falastinu tare da ayyana yunkurinsu na janyewa daga kan yarjejeniyar Abraham Accord wacce ta haɗe zaman lafiyar ƙasashen Isra'ila da ƙasashen Larabawa, wanda suka ayyana cewa wannan hukunci zai zama martani ga ƙasar Isra'ila matuƙar ta ci gaba da yunkurin mamayar yankunan yamma da kogin Jordan. Tun a cikin shekarar 2020 ne ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta ƙulla yarjejeniya tsakaninta da Isra'ila biyo bayan cimma yarjejeniyar janyewa ƙasar daga shirin mamayar yankunan kogin Jordan, wanda ake tunanin ƙasar Saudiya ta taka muhimmiyar rawa a ɓoye. Har ya zuwa wannan lokaci dai ƙasar ta Saudiya bata nuna saita alaƙar diflomasiyya da ƙasar Saudiya ba da ƙasar Isra'ila ba a hukumance.